Sauraro, Assalamu alaikum. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce ta ƙaddamar da wasu hare-hare ta sama a sassan Siriya kan mayaƙan IS a wani mataki na mayar da martani kan kisan da aka yi wa sojojin Amurka biyu a watan da ya gabata. Wasu ma'aurata sabon aure a Pakistan sun rasa ransu bayan da wata silindar gas ta yi bindiga a yayin bikin su a Islamabad. A Najeriya, masana harkar ilimi na tsokaci kan wata sabuwar manufa da ma'aikatar ilimin ƙasar ke shirin bullo da ita ta aiki da littattafan karatu na tsawon shekaru 4 zuwa 6 a makarantun ƙasar.
Sanadiyar matsalar wannan harka ta wannan canjin littafi duk shekarar, za ka samu a makaranta sama da kaso 60 na yaran da suke makaranta ba sa iya sayan littattafan saboda matsanin tattalin arziki da iyayensu suke ciki.
Akwai filinmu na mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa duk a cikin shirin, to amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Rahotanni daga Iran na cewa jami'an tsaro sun kashe ko kuma raunata ɗaruruwan mutane a cikin kwanaki 3 da suka gabata a yadda ake ci gaba da zanga-zangar adawa da gwamnati a sassan ƙasar.
This was the sound of the streets in Karaj.
Wakiliyar BBC ta ce wannan kara abubuwan da ke faruwa ne a kan hanyoyin da ke Karaj a yayin da jami'an tsaro ke buɗe wuta. Ana dai samun bayanai a game da yadda zanga-zangar ke gudana duk da ɗaukewar intanet da aka yi a ƙasar. Wasu ma'aikata a wasu asibitoci uku sun ce suna fama da marasa lafiya a yayin da ake ci gaba da zanga-zanga a sassan ƙasar. Sashen BBC na Fashiya ya tabbatar da cewa an kai gawaki 70 a wani asibiti da ke birnin Rasht a ranar Juma'a da ta wuce. Mahukuntan sun dai gargaɗin masu zanga-zanga akan za a ɗauke su a matsayin maƙiyan Allah, wanda kuma laifi ne da ake yanke hukuncin kisa a kansa a ƙasar. Mayakan Kurdawa sun bar birnin Aleppo na ƙasar Siriya bayan kwashe kwanaki suna gwabzawa tare da sojojin gwamnatin ƙasar. Kafar labaran ƙasar ta ce wata motar bas ta kwashe kashin ƙarshe na mambobin ƙungiyar, inda ta rufe arewa maso gabashin ƙasar da su bayan amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta. An cima yarjejeniyar ce bayan da wakilin Amurka na musamman ya wata ganawa tare da shugaba Ahmed Al-Sharaa a Damascus. Tom Barrack ya yi gargaɗin cewa faɗan da ake a Aleppo na barazana ga ƙoƙarin haɗa kan dakarun SDF da na gwamnatin ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta da su gaggauta barin Venezuela. Ma'aikatar ta ce akwai rahotannin da ta samu wanda ke cewa ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai sun shirya tare hanyoyi da duba motocin Amurka da ma mutanen ƙasashen da ke goyon bayan Amurkan. Sanarwar ta fito ne mako guda bayan sojojin Amurka sun sace shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro a yayin wani samame da suka kai a Caracas. Shugaba Trump ya ce yanzu Amurka ana juya kalar ƙasar tare da haɗin kan gwamnatin riƙon ƙwarya, to amma duk da haka har yanzu magoya bayan Mr. Maduro ne ke iko da jami'an tsaron ƙasar ta Venezuela. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu ma'aurata sabon aure a Pakistan sun rasa ransu bayan da silindar gas ta bindiga a yayin bikin aurensu a Islamabad. Akwai wasu mutum huɗu daga cikin waɗanda suka halarci bikin da su ma suka rasa ransu. Lamarin kuma ya faru ne a safiyar yau Lahadi. Gine-ginen da ke kusa da wajen da ake bikin duk sun lalace. Mahukuntan ƙasar sun ce an kammala aikin ceto waɗanda lamarin ya rutsa da su. Sannan kuma ana gudanar da bincike don gano abin da ya haddasa fashewar silindar. Al'ummar Myanmar na kaɗa ƙuri'unsu a zagaye na biyu na zaɓukan ƙasar, wanda ƙungiyoyin 'yan adawa suka yi watsi da shi tare da bayyana shi a matsayin mara sahihanci wanda sojojin da ke mulkin ƙasar suka tsara. Wannan dai shine karan farko da ake zaɓe a ƙasar tun bayan da sojoji suka ƙwace ikon mulkin ƙasar a 2021.
Despite unusually low turnout in the first stage of this election, Myanmar.
Wakilin BBC ya ce duk da rashin fitowar masu kada ƙuri'a a zagayen farko na zaɓen, shugabannin mulkin sojin Myanmar sun sanar da cewa an samu nasara a zaɓen, inda suka kuma sanar da gudanar da zagaye na biyu na zaɓen. A rushe jam'iyyun adawa a ƙasar, ciki da jam'iyyar Aung San Suu Kyi ta National League for Democracy, sannan kuma mutane da dama ba su fito kaɗa ƙuri'unsu ba. Jam'iyyar da ke samun goyon bayan shugabannin mulkin sojin ƙasar ta ikirarin samun nasara a zagaye na farko na zaɓen da aka yi a ƙarshen watan Disamba da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotannin da suke cikin shirin. Amurka ta ce ta kaddamar da wasu har-hare ta sama a sassan Siriya kan mayaƙan IS a wani mataki na mayar da martani kan kisan sojojin Amurka biyu da aka yi a watan da ya gabata. Tun da farko wakilin Amurka na musamman a Siriya ya gana da shugaban ƙasar Ahmed Al-Sharah a Damascus, inda ya jaddada masa goyon bayan Amurka ga gwamnatin Siriya a ƙoƙarin da take na daidaita ƙasar. Rahoton wato ga fasar rahoton Sebastian Usher.
Abubuwan da ke faruwa a Siriya na ƙara jaddada girman ƙalubalen ƙasar. Shekara guda bayan hamɓarar da Bashar al-Assad, Amurka ta ce ta sake kai hare-hare kan mayaƙan IS karo na biyu a wani mataki na ramuwa kan mummunan harin da aka kai a Palmyra watan jiya. Rundunar sojan Amurka ta ce sakonta shine duk wanda ya cutar da sojin Amurka to zai fuskanci kisa duk inda yake a duniya. A gefe guda kuma, wakilin Amurka na musamman a Siriya Tom Barrack ya jaddadawa shugaban Siriya goyon bayan Amurka kan manufar tabbatar da zaman lafiya da tsaro da ci gaban Siriya. Tattaunawa su dai na zuwa bayan shafe kwana 4 ana yaƙi a Aleppo tsakanin sojojin Siriya da mayaƙan Kurdawa, waɗanda ke da iko da galibin yankin arewa maso gabashin Siriya. Mr. Barak ya yi kira ga dukkanin ɓangarorin su kawo ƙarshen yaƙin su dawo teburin tattaunawa.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fasar rahoton Sebastian Usher. To a Najeriya, ma'aikatar ilimi ta ƙasar tana shirin bullo da wata sabuwar manufa ta aiki da littattafan karatu na tsawon shekaru 4 zuwa 6 a makarantun ƙasar. An bullo da shirin ne domin a sauƙaƙa yawan kuɗin da iyaye kan kashe a duk shekara wajen sayan littattafan karatun ɗalibai. Sannan kuma inganta harkar ilimi da kuma tabbatar da ana samar da littattafai masu inganci. Kana za a dakatar da gwamutsa littattafan karatu da na koyon karatu na yau da kullum da kan gama aiki da zara an yi amfani da su. To domin jin yadda masana harkar ilimi ke kallon wannan sabuwar manufa, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Ibrahim Yusuf, wani masanin ilimi a Najeriya.
Wannan tsari ne wanda hakika in an yi shi zai taimaka, saboda tsarurrukan da suke ake amfani da su a yanzu, magana gaskiya, suna wahal da iyaye, sun sa iyaye ma sun watsi da maganar amfani da littafi textbook ga yaransu, saboda frequency na yadda ake cewa yau a sai littafi, next year a sai littafi, wanda a saɓanin abin da yake a shekarun da suka gabata, littafi in ka sai littafi guda ɗaya a gidanka, let's say for English, shauran yara za su zo za su ta amfani da shi a gidaje har zuwa wani tsawon lokaci. To amma yanzu an ce in ka sai littafi shekara ɗaya sai ka ga shi kenan an gafar da shi, gidanka zai zama kusan sito ne na littafi.
To wace fa'ida ke tattare da wannan manufa idan an aiwatar da ita?
Babbar fa'ida shine wannan zai sa kowane yaro a gida a cikin family da yake zuwa makaranta ya ci moriyar littafin da gida suka mallaka, wanda kuma wannan zai inganta koyo da koyarwa, saboda ba yadda za a ce an koyar da wa'yansu darussa ba tare da littattafai ba. To wannan kuwa in an samu wannan tsarin, za a rinka amfani da littafi ne akai-akai. A kowane yaro zo zai mallaki littafin nan, zai same shi kuma zai amfani da shi. A ɓangaren ilimi kan hakika za ta taimaka, saboda a yanzu zancen da ake yi, sanadiyar matsalar wannan harka ta wannan canji littafi duk shekarar, za ka samu a makaranta sama da kaso 60 na yaran da suke makaranta ba sa iya sayan littattafan saboda matsanin tattalin arziki da iyayensu suke ciki, wanda kuma wannan yasa dole ake haƙura da wasu abubuwan, saboda karatun ana yin sa ne rabi da rabi. Wannan sa canja littafi da ake shekara-shekara, in a ilimance muna ganin wa'ata kafa ce ta kasuwanci tsakanin masu makarantu masu zaman kansu da masu maɗaba'o na littattafai, wanda ya zama wata kasuwa ce da ake samu ta littattafai akan wannan, amma ba a yi shi da niyyar sassauci ga shi yaron da ke amfani da littafin ba ko iyayensu.
To amma me kake ganin ya kamata gwamnati ta yi don a tabbatar kwalliyar wannan manufa ta biya kuɗin sabulu?
Shawarar da nake da ita a nan shine gwamnati daga ɓangaren ta ɗora ido ta tabbatar cewa duk wani abu da zai zo a cikin tsari na manhajar ilimi na ƙasa, an tsaya an tantance, an zuba abubuwan da suka dace wanda za su ɗau wani tsawon lokaci, ba duk shekara a ce an shigo da wasu abubuwa wanda littattafan za su rinka samun saɓanin abubuwan da wannan da wannan da wannan yake ciki. A ɗauki littafi a rinka tsawaita shi, da ita hukumar da take kula da manhaja ta ilimi a tabbatar cewa yawan canja policy policy da shigo da sababbin abubuwa ya rinka ɗaukan wani dogon lokaci. Duk abin da aka zo da shi a tabbatar yana da wani tsawon lokaci da za a yi amfani da shi kafin a ce an canja, yadda littafin da aka yi din zai tsaya zai amfani har zuwa wani tsawon lokaci, ba bayan an yi littafi a wannan shekarar sannan gwamnati ta zo da wani policy wanda wancan littafin babu abin a ciki kuma a sake kawo, to wanda zai zo da wani sabo zai samu kasuwa fiye da wannan.
Ibrahim Yusuf, masanin fannin ilimi a Najeriya kenan. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Jiya aka kammala wasannin kwata final a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake tataɓurza a Morocco. An fara da wanda Najeriya ta doke Algeria 2-0. Karo na 17 da za ta buga zagayen dab da ƙarshe a AFCON 20, kuma Super Eagles ce kan gaba yawancin ƙwallaye 14 a raga. Abu Huraira daga jihar Kano ya kalli wasan Algeria da Najeriya ido da ido da suka kara a birnin Marrakesh a Morocco.
To alhamdulillah, Maman Skifa, dama wasa ne wanda ba a tunanin zai zo da sauƙi. So wasa ne wanda dama kaga su suna kusa da gari, sun zo da ɗimbin magoya baya ko ina ka duba a stadium ɗin nan su ne. So amma mu ma mun samu magoya baya daga ƙasar Morocco, daga ƙasashe daban-daban wanda suke makwabtaka da Morocco. So alhamdulillah, wasa kuma kaga aka tafi 0-0, da aka dawo hutun rabin lokaci, cikin yardar Allah kuma aka samu wannan kwallaye guda biyu. So mun yi matuƙar farin ciki. Kuma sannan idan ka duba za ka ga cewar tun da aka fara wannan wasa daga mataki na group kenan, so duk ranar da Najeriya suka yi wasa za ka ga cewar in sun zo wasa na biyu suna ƙara yin ƙoƙari a bisa wasan da suka yi na baya. So kowa suna ƙara buga wasa, team ɗin na Najeriya yana ƙara kyau. Kuma yanzu abin da take nuna cewar a gaskiya Najeriya za su iya zuwa har final a wannan wasa. Za mu iya ɗaukar wannan kofi saboda duk teams ɗin da suke buga wannan Nation Cup ɗin ba wanda suka kai Najeriya ƙoƙari da zira ƙwallaye a halin yanzu.
Super Eagles ta ɗauki fansa kenan kan Algeria ta doke ta domin ban haushi amma a zagayen dab da ƙarshe a 2019. Tuni 'yan Najeriya ke jin daɗin yadda Najeriya ke taka ɗan kararrawar gani a Morocco.
Sunana Hayatu, gaskiya wasa ta yi kyau. Alama ya gwada cewa Najeriya wannan kofin gaskiya namu ne. Duba da yanayin yadda muke taka leda, gaskiya babu wani matsala. Ni na daɗe ma ban ga Najeriya tana taka wasa da zuciya irin wannan wasan ba. Wannan kofin garanti kawai namu ne.
Sunana Rayano, mun rama abin da suka mana 2019 ne. Muna fatan wasan mu na gaba ko da ina ne, in Allah yadda mun ji daɗin wannan wasa, ko da ina ne insha Allah mun gama da su.
Sunana Abba Zaki. Mun za mu ci gaba da buga wasa yadda muka buga jiya. Abin za a samu abin da ake so. Sunana Umar Joseph. Wannan wasa da muka yi jiya da Algeria ne wasa ya mun kyau. Duba da yanayin yadda 'yan wasan suka nuna hazaƙa ta ko ina, babu ta inda zaka cewa akwai wanda ya gaza ko wanda ya yi abin da bai dace ba. So fata na shine duk wani team ɗin da ta hauro, gaskiya na ga wannan bai zama wani ƙalubale ba, za mu iya yin abin da ya dace fiye da abin da muka yi a baya.
Ra'ayin wasu magoya Super Eagles kenan. Haka ita ma Masar ta kai banti a ajiyan bayan da ta fitar da Ivory Coast mai riƙe da kofin da cin 3-2 har da wadda Mohamed Salah ya ci daga ciki. Sai a ranar Laraba za a ci gaba da zagayen dab da ƙarshe inda Senegal za ta fuskanci Masar. A dai ranar da dare Najeriya ta tabarza da Morocco mai masaukin baki. Senegal ta kawo wannan matakin bayan cin Mali da mai ban haushi a ranar Juma'a. A kuma ranar ce Morocco ta kai bante da yin wajen da kamar da cin 2-0. Kayan za mu buga wasa 48 da cin ƙwallo 119. Ibrahim Diaz na Morocco ne kan gaba mai biyar a raga.
A gaida Muhammad Abdu. A cikin shirin kun ji cewar mayaƙan Kurdawa sun bar birnin Aleppo na ƙasar Siriya bayan kwashe kwanaki suna gwabzawa tare da sojojin gwamnatin ƙasar. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na mu tattauna wanda BBC Media Action na shiryawa.
Daga cikin garin Kaduna, Sumayya Ibrahim Yusuf ke muku barka cikin shirin mu tattauna na wannan makon. A zamanin nan da muke ciki a yau, samun damar yin amfani da fasahar zamani ba abu ne na jin daɗi kawai ba, wajibi ne musamman ga 'yan mata da ma matan aure matasa, waɗanda su ne shugabanninmu a gobe, sannan su za su zamo tamkar madubin da za mu kalla mu auna ci gaban al'ummarmu. Sai dai kuma kash, 'yan matan da ma matan aure matasa da dama suna fuskantar ƙalubale wajen rashin samun damar amfani da fasahar zamani, kai har ma da ilimin kimiyya. Shi yasa cikin shirye-shiryenmu za mu ci gaba da haska muku irin muhimmancin taimaka musu da kuma ba su ƙarfin gwiwa wajen amfani da fasahar zamanin. Sunana Sumayya Ibrahim Yusuf, wannan shine shirin mu tattauna. Ku zo mu tattauna. Amfani da fasahar zamani tamkar mabuɗi ne da zai buɗe ƙofofi da dama wajen kawo ci gaba ga rayuwar 'yan mata da ma matan aure matasa. Kama daga harkokin ilimi, inganta lafiya, zumunci, Kai har yin sana'o'i domin dogaro da kai. Ku biyo ni cikin unguwar Badarawa da ke nan Kaduna, inda za mu ji labarin wata matashiya, ko ya lamarin yake a wurinta?
Lokaci ya yi da za mu tattauna.
To zan so ki fara da bani labarin yadda aka yi kika mallaki wayarki ta farko.
Da farko ni dai sunana Zainab Musa. Kin gani dai lokacin da na fara girma, ina da wata ƙawa. Ita tana da waya, ni kuma bani da waya. Mun tashi gida ɗaya irin dai tare dai muka tashi. Sai muka tashi mu muka bar gidan. To tun daga gidanmu nake tashi in tafi gidansu kawai dai in je in yi kallo kuma in yi amfani da wayanta. Ita kuma a lokacin mamanta tana yin sana'a, sai kasance an bata wayan, in maman bata nan ita take yin amfani da wayan. Sai ni ma haka nan in je dai irin kalla hotuna abubuwan da suke saidawa, in yi kallo, in yi abubuwa irin da dama. Sai daga nan sai na fara aron wayan nan. Sai na nuna gidanmu ina son waya, sai aka ce ba za a bani waya ba saboda ban kai munzilin da zan riƙe waya ba. Sai rana ɗaya na aro wayan sai ya kwana wajena. Da daddare sai aka kira wayan nan, sai mamana ta ji waya yana ƙara jikina. Na hankalinta ya tashi. Ta ji ta kira babana, ai gashi mun fara riƙe waya a ɓoye. Babana a time ɗin ma ya so ya bige ni gaskiya saboda lokacin rai shi ya ɓaci sosai ba kaɗan ba. Faɗa ya dinga yi yana irin so nake ilalace har na fara ɗau aro waya ina ɓoyewa, ko saurayi ne ya bani shi, a tunanin shi ma wani ne ya bani waya ba na ƙawata ba ce. A ranar ma da abin ya faru da daddare ban iya buɗe baki na ce ba waya na ba ne, sai washe gari da na ga an ƙwace wayan ana cewa za a fasa. Shine sai na ce ga mai wayan. Da aka je can gidan aka tabbatar eh wayan yarinyar ne, aka mata warning kar ta ƙara bani wayan nan, aka ba su abin su. Tun daga nan sai na cire ma raina ba zan ƙara riƙe waya ba. Sai muka zo da ni da babana da yayana muka yi wani tafiya. Tafiya nan da muka yi sai ogan babana sai ya ce me muke so, sai ni kuma lokacin na ƙwallafa ma raina waya. Sai na ce waya nake so, sai ya siya da hannun shi sai ya ba babana, sai ya ce a bani. Sai babana sai ya bani.
To Zainab, zan mai da ke baya kaɗan lokacin da kike zuwa kike karɓan aron wayan nan, kamar me da me kike a wannan wayan a wannan lokacin?
Kawai game ne da kallo yake jin ra'ayina a lokacin, saboda lokacin ban mallaki hankalin kaina ba, saboda a time ɗin ina primary 6 a makaranta gaskiya.
Ya aji shida a primary. To lokacin da ogan babanki ya baki waya, ya kika ji a ranki a wannan lokacin?
Gaskiya na ji daɗi don wallahi ranar da ƙyar ne bacci. To ai ran da aka ce an ba babana waya ya kawo min. Minti kaɗan sai mun kira shi ya ƙara so, ranar ma ban ce
Wato tun daga can ya ce akwai wayar ki a hannun shi.
Ai alƙawari ya mana, ya ce in zai da zai taho mana da waya.
To lokacin da aka kawo miki waya, me kika fara yi?
Gaskiya waƙoƙi na fara turawa.
To baya ga tura waƙoƙi, me kika ci gaba da amfani da wayar kina yi?
Gaskiya karatu na fi mai da hankali a kai saboda lokacin na shiga nursing school, da shi na fi yin amfani. Ina yin searching kuma ina yin assignment saboda so da dama mata na ake tura mana yin assignment.
Ya labarin shafukan yanar gizo?
Gaskiya lokacin na fara yi, ina yin Instagram, ina yin TikTok, ina yin WhatsApp kuma, amma bana yin Facebook.
Zan so ki gaya mun kowane shafi me kike yi a gurin.
Ina yin sana'a.
Sana'ar me kike yi?
Gaskiya zan ce ni komi da ruwanka.
Kamar yaya kenan?
Kin gani dai na iya haɗa turare irin body spray, humra, su ruwan sabulu, ko mamana tana sai da su atamfofi, kayan kicin, duk ni nike sakawa, ta waya na ake siyan shi. Tun tana yi sai ta zo sai ta bar min, yanzu ni nike yi. A WhatsApp ina da group, ina saka shi ta group. In kana so sai ka min magana ta private. Idan kuma ka kalla status ina, in kana so shi ma zaka iya min magana, haka shi ma TikTok.
To Zainab, kin ce ke kika buɗe group, ya aka yi har kika buɗe group ɗin ma tukunna miji?
Ina zaune ne haka nan da na ga dai irin idan na sa a status ana siya, sai irin wasu su ce wai nawa nake ba da saran abu kaza, nawa nake ba da, sai ni tunanin kawai gwanda in buɗe group in dinga sakawa, in kaga zaka sara ka sara, in ɗaiɗai zaka siya ka siya. Na fara buɗe group dai da irin mutum da bai fi 20 ba, sai irin in dinga sa link ɗin a status ɗina. A haka haka aka dinga yin joining har na samu mutane da dama.
To yanzu kina da mutane kamar nawa a group ɗinki?
Za su kai 350.
Ki ce kaya dai suna tafiya sosai a group.
Gaskiya sosai, shi yasa ni na fi ba ma waya na muhimmanci akan komi a rayuwata yanzu. A gani na duk wanda yake TikTok in har yana da wayo ko wanda ya je ya sa sana'an shi a can.
To mai sauraro, ka dai ji yadda labarin Zainab ya kasance, kasancewar muna tare da baban Zainab, kusan zan iya cewa a gidansu Zainab nake, da izininki, ina ga ke zaki je ki lallaɓo mana baba.
Ina sauraron shirin Mu Tattauna.
Gani ga baban Zainab.
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko sunana Musa Alasa, kuma ni mahaifi ne ga Zainab Musa.
To Malam Musa, za mu so mu ji shin me yasa a karan farko baka so diyarka ta yi amfani da waya?
A karan farko na kalubalance ta akan riƙe waya saboda a lokacin shekarunta ba su kai ba. So ƙa'ida ta In yaro ya ci kai munzalin da zai ya fara mallakan hankalin kanshi, zan yadda ya riƙe waya. Zainab ta fara riƙe waya tun tana ƙaramar yarinya.
Kamar shekara nawa?
Zai iya kaiwa tsakanin 10 zuwa 12, don a lokacin tana aji shida a firamare.
To a wannan lokacin ko menene kake fargaba ko kake tsoro?
Fargabar iyaye ga 'ya'yansu bai wuce kada a shiga hanyar da ba ita ba ce. Muna kiyayewa ne saboda ba mu san inda 'ya'yanmu za su shiga ba. Na biyu, sanda za a shigan baka nan. To kin ji gaskiya.
To a labarin da Zainab ta ba mu, ta bayyana mana kan cewa daga ƙarshe da aka bata kyautar waya kai da kanka ka karɓo ka kawo mata. To a wannan lokacin ko me baka ƙwarin gwiwar barinta ta yi amfani da wayar?
A lokacin tana School of Nursing, tana makarantar koyon aikin angozoma za mu ce kenan ko? A nan na yadda na bata. Amma shi ma ɗin da ƙa'ida, lokacin karatu zoki in an yi a ba maman ta aji. Tun daga wannan lokacin da yake na ga cewa abun an zamani ya zo, karatun wani lokacin sai an yi shi da ta intanet. Dole na bari, amma barin na so a bari, na so kuma a bar karatun. Tunda ni dai har a lokacin ban yarda da wannan riƙe babbar waya ba, domin da nake so an haramta sai na ce to kada wanda ya tambaye ni kuɗin data. Kin ga shi ma nan wata siyasa ce na bullo da ita ta yadda ban san a yi amfani da waya, suka ce eh. Ƙarshe dai wani lokacin ma dai ni nake taimakawa da datar.
To me baka ƙwarin gwiwa har ka zo ka kana taimaka mata da kuɗin data, sannan kuma ka batta take amfani da wayar hankali kwance, me baka wannan ƙwarin gwiwa?
Ta zo ta same ni ta yi min bayani kuma ta yi min wani alƙawari cewa ba za ta bi hanyar banza da wayarta ba. Kin tabbatar? Ta ce wallahi ta tabbata, kuma ta yi min alƙawari. Sai na ba ta ƙwarin gwiwa. Tunda tsoron dama da muke yi, tsoron kada yaro ya zo ya faɗa halaka ne. Babba ma ya ika ya ballanta na yaro.
To a matsayinka na uba, tunda ka yi maganan kan cewa yarda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ka amince mata, zan so ka ba ma iyaye maza 'yan uwanka shawara.
Alhamdulillah, an ce kula da kaya ya fi banci giya. In har za a auna hankalin yarinya a ga cewa in ta riƙe ba zai zama illa ba, za a iya barinta. Kin gane? So in ka ga yaron ka yana da hankali, ka bar shi yayi. Kai dai naka a hankali ka dinga jawo hankalin shi, kada ka yi kaza, ka yi kaza, kada ka yi kaza. Sai kuma na farga cewa ita wayan nan wallahi a yanzu dai zamanin da muke ciki, in ma baka da babbar wayar sunanka Alhaji rai. Yanzu kamar Zainab ta hanyar babbar wayar take kasuwancinta. Mu ne muke fassara waya tana da sharri, ba abin da bai da sharri. Su ya kamata mu iyaye su mai musu kyakkyawan zato, mu bar su, amma mu dinga sa ido.
To mun gode ƙwarai baban Zainab.
To na gode.
Godiya mai tarin yawa ga Zainab da babanta da suka amince suka ba mu labarinsu. Yanzu kuma bar mu ji daga ɗaya daga cikin shugabannin al'umma.
Ku zo mu tattauna.
Sunana Ɗanlami Bawa, dakacin Kabalan Doki. A matsayina na shugaban dakaci wannan yanki namu, wasu suna gani kaman abu ne mara amfani, wani lokaci kuma akwai mai amfani a ciki, saboda ya zama kamar yadda Bahaushe ke faɗin cewa hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa. To ba shakka akwai amfana ta wani ɓangare sosai. Saboda in kuka leƙa kuka gani abin da ya shafi ɓangaren matanmu na sauran ƙasashen duniya sun yi nisa akan wannan abu na social media, wanda ake zaga kusan komai ko omo ne ake ƙullawa, wani ta mai samfari, ta mai kaza, ta mai kaza, ta tura a social media don ya fi amsuwa sosai ta wannan ɓangaren. Balantana yanzu za ga da yawa wani zai tashi sai da abu, kayan sutura ne, menene, in ya je sa social media sai ya fi amfanuwa. Ko ni da kake gani a matsayin namiji dattijon gari, mafi yawancin ko wani sanarwa ko wani mutuwa ko wani abu na kan sa social media, sai ga mutum da ke America ma ya gani ya samu amsuwa sosai. To don haka muke kira ga al'umma abin da shafi ɓangaren mata da Allah su shigo su jefa kansu a cikin wannan abu, su yi amfani da wannan dama tasu, su faɗaɗa abun, su koya. Akwai misalan da zan iya bayarwa. Akwai wata baiwa Allah nake ganin tana nan kusa da mu, nake ganin digiri take da shi. Sai dawo ta ga ta buga ta buga aiki bai samu ba. Sai ta koma tana ƙuƙƙulla wasu abubuwa, tana mai samfuri, ta buɗe group a WhatsApp ta faɗaɗa abun. To daga nesa sai ga mutum ya zo ya kira ta, bai ma taɓa ganin ta ba. Sai ta yana buƙatan abun nan. Sai ya zo sai ya saya. Haka ta wannan hanya aka fi. Yau haka ma nake gani akwai nan ƙasa, akwai ita kuma wata harka ma ita harkan data kawai take yi. Sai ta faɗaɗa abun, ta sa abun su duk wani sai data ya zo ya saya ta wannan hanya. Iyaka ai magana ko an kira sai a siya. Tun kuwa ya taimake su da haka ɗauki nauyin karatun 'ya'yanta. Kiran da nake ga iyayen su ba da mata Amfani dama da fasahar zamani ɗin, ba shakka wani ko za ki kashe kana gan bai ma san me ake nufi ba saboda bai da ilimin ta. Amma mu da muke kusa da abin muke gana muna kai, ai mun san amfanansa. Amma yanzu shi karatu na shiga mutane, na shiga mutane, shiga mutane. Ai da waya ke ganin ta ma wani gudun ta yake. Wani gudun ta yake sai a ce ah ai kaza ne, kaza ne gudun ta ake. Amma yanzu fa ai yanzu shushana ko comedian ta kamata gan shi da ita a yanzu. To ko abin na shiga a hankali a hankali, in yana shiga hankali aka gane amfanin, to kowa zuwa zai shiga. So da yawa zaka samu NGO sukan zo su nuna mata irin wannan harkokin, su ce ga hanya ta hanyar kasuwanci na media, in mutum ya shiga ciki zai amfana sosai, zai ga kaza, zai kaza, zai kaza. Fatan Allah ya taimake mu. Ni kiran da nake ma sauran al'umma kenan. Jama'a, assalamu alaikum.
Ga iyaye maza, mazaje da ma duk wanda nauyin kula da 'yan mata da ma matan auren matasa ya rataya a wuyansu. Ku taimaka musu, ku kuma ba su ƙarfin gwiwa da damar shiga duniyar fasahar zamani. Ta hakan za su cimma burkansu na rayuwa. Ga 'yan matan da ma matan aure matasa, kuna da damar da za ku iya inganta rayuwarku. Kar ku ji tsoron ɗaukar mataki a karon farko. Sannan kar fargaba ko kokwanto ya sa ku ja da baya. Akwai damammaki waɗanda babu iyaka a duniyar yanar gizo da za su kasance masu amfani a gare ku. Ga mai sauraro, godiya da aka kasance tare da mu. Ku kasance da mu mako mai zuwa inda za mu ci gaba da tattaunawa a cikin shirin Mu Tattauna. Sunana Sumayya Ibrahim Yusuf, sai an jima.
Tuma da shirin Mu Tattauna kenan wanda BBC Media Action Najeriya ke shiryawa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, BBC Hausa kenan kamar da kuka faɗa, tasha mai tafiya da zamani inda muke wallafa muku labarai da hotuna hama da bidiyon abubuwan da suke faruwa a Najeriya da ma sassan duniya a shafukan sada zumunta da ma na shafinmu na bbchausa.com, inda za ka shafinmu na bbchausa.com babban labarin da ke kai na cewa ta yaya Donald Trump zai cika burinsa na mallakar Greenland. Sannan akwai labarin wata mata da ta yi shekara 40 ba ta yi aure ba, wanda ta ce rashin aure da wuri ba gazawa ba ce. Akwai labarin yadda ake watsar da jarirai a kan titi sanadiyar yawan fyaɗe a yaƙin Sudan. Sannan kuma akwai labarin gwamnonin Najeriya bakwai da aka taɓa tsigewa a tarihi. Akwai labarin wasannin da ke cewa Najeriya ta kai dab da ƙarshe bayan doke Algeria da ci 2-0 a ƙasar cin kofin Afirka da ke gudana yanzu haka a Maroko kenan. Yadda 'yan matan zamani ke daskarar da kwan haihuwa don rage nauyin neman jinsin wato mijin aure, shi ma labarin da ke kan wannan shafi. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Awwal Ahmad Janyau ya shirya, Lawan Nus da ya haɗa mana sauti, Aisha Sharifa fa nake cewa mu ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.